إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu girma, ina muna sallama ta musulunci, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna cike da farin ciki da ƙara miƙa godiya zuwa ga mahalicinmu Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da yardarsa ne da iyawarsa da amincewarsa muka kawo mu a wannan waje a daidai wannan lokaci. Yau muna 2 ga watan Ramadan. Allahu akbar. 2 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1443 daidai, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 4 miladiyar Isa ɗan Maryam iya inganta 2022. Jiya ne muka fara wannan tafsiri a cikin wannan wata mai alfarma, watan Alƙur'ani. Kuma muna cikin littafin nan mai suna Tafsirul Qur'anil Karim na Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi. Idan masu sauraro ko masu biye da mu basu manta ba, jiya mun ɗauko ƙissa mai daraja, ƙissa mai girma, ƙissa mai ɗauke da hikimomi da ma'anoni da busharori, ƙissa bawan Allah, annabin Allah, baban Larabawa kun baban annabawa, Ibrahim alaihi salam. Muna cikin bayanin wannan ƙissa sai lokaci ya muna halinsa muka dakata, wanda insha Allah ta'ala za mu ɗora inda muka tsaya jiya. Kafin mu shiga cikin karatunmu kai tsaye, akwai wata matsala muhimma wadda shekhin malaminmu a Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin ya kawo a cikin wannan tafsiri nasa, wanda akwai buƙatuwar mu karanta wannan matsala. Malam ya ce: mas'ala, hal naqulu inna sunnata wal afdala anna al-insana idha da'a dhuyufan aw atahu dhuyufun an yuqarriba ilayhim at-ta'am fi majlis al-julus? Yace wannan matsala malam yana so ya tattauna mu da ita, wato yana so ya tattauna wannan matsala tare da mu. Yace shin shine sunna ko shine yafi dacewa idan mutum ya gayyaci baki ko baki suka zo masa ba gayyatar su yayi ba, sunna ne ya gabatar da abinci zuwa gare su a majalisin da suke wurin nan da suka zo wajensa? Koko muna iya cewa abin yana da saɓani bisa ga yanayin lokaci ko halin yadda baƙin suka zo? Sai malace abu na biyu, wa huwa al-azhar, yace kuma shine mafi bayyana. Yace domin mafi yawan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman hadisin nan da yayi umumi, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrim dhayfa. Wannan hadisi ne wanda ya game al'amari wanda ya shafi bako. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya imani da Allah kuma ya imani da ranar ƙarshe, to lalle ne ya girmama bakonsa. Yace wannan hadisi hadisi ne da Imam Muslim, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi.
Kuma hadisi ne na sahabin nan mai daraja Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Kenan hadisi ne ingantacce. Yace wannan hadisi ƙarara yana karantar da mu wato karrama bako bisa ga yadda al'adar wuri ta gudana. Yace yanzu ga misali mu a wajenmu, inji Sheikh Salih Al-Uthaymin, ya ce idan ka kira abokanka ka gayyace su, kuma su ‘yan kaɗan ne, ila mutum uku zuwa huɗu zuwa biyar, ya ce ba za a ƙirga shi ba don ka ba su abinci inda suka zo suna zaune ka kawo musu abinci, ba za su ɗauki cewa ka wulaƙanta su ba, domin mi? Abokaninka ne, ‘yan uwanka ne. Amma ya za a ce baƙo ya zo maka, daga zuwan shi sai ɗaya ka ɗauko abinci ya kawo masa, babu wata alaƙa ko wata abokantaka tsakaninka da shi? To ga al'ada ta mutane zai ga ba girmama shi ba, kamar ka ɗauki wani mayunwaci ne ya zo ya kawo masa abinci. Mala ya ce wa laysa min ikrami an tuqaddima ta'ama fi mahallil julus. Irin wannan bako ba mutunta shi ba ne daga zuwan suka ɗauko abinci ka bashi, sai ka fara gabatar da magana da shi, kun tattauna, kun fahimci juna, sannan ka ce bari yanzu, sai ya ka kawo masa abin da Allah ya sauƙaƙe maka. To alama ce ta girmamawa. Amma ya abokaninka ne wanda kun saba, don ka kawo abinci zuwa gare su ba za su ga cewa ainihin ka wulaƙanta su ba. Yace sai dai in larura ta kama kai haka din ba nuhin wulaƙantawa, wannan babu laifi. Yace idza lam yakun indaka makan, ya zan baka da wuri kamar da su Laraba suke, kamar da ba da bayani jiya, in wurin zaman taron bako daban, wurin kai masa abinci daban, to sai kai ya zan kai da falon ka dan ƙarami ne, ko kai ya ma kaɗan bale bakon, to dan ka kawo abinci a wannan waje baka wulaƙanta shi ba, wannan larura ce ta sa kai masa haka. Malai ce abin da ake girmamawa ka kawo abinci ga bako a wannan wuri in akwai irin wannan larura ɗin. Kuma idan ka kawo abinci zuwa ga bako, za ka ce mishi tafaddal, tafaddalu, bismillah, ga abinci nan ku taba mana, ga abin da ya samu ku taba. Ko ka ce ala ta tafaddalu, ba za ku ci wannan abinci ba, aw ma ashbaha zalika, ko abin da ya kama da wannan. Wannan malai yana karantar da mu yadda mutum zai tarbi bakonsa. Yace ko abin da ya kama da haka, jami'ar kalimatil mutadawala, daga cikin kalmomin da suke jujjuyawa a tsakanin mutane, kowane gari da irin nasa yanayi. Yace shi yasa fal muhim anna qawluhu tabaaraka wa ta'ala an Ibrahim, ya ce abin da da muhimmanci cewa da Allah yayi ga Ibrahim, cewa da ya faqarrabahu ilaihim, ya kusanto musu da abinci zuwa gare su. Qala ala ta'kulun, yana da ala tafaddalu, yana da tafaddalu. Ga abinci ya kawo musu, ya ce ya ga ba su ci ba, ya ce bismillah, ga abinci. Malaci yanbagi an yaj'ala hadha, yanbagi an yuj'ala hadha hasba al'ada, hasba adatin nas. Yace ana sanya wannan gwargwadon al'adar mutane. In ga al'ada ku da ka kawo ka aje ta ga kai ko haka za ka isko sun wanke kwanoni sun aje, to wannan babu laifi, ga al'ada ku haka ake yi. A'a, al'ada ku zaka zauna ne ka sa hannu su sa hannu ku ci tare, ana labari ana ci, haka zaka yi. In ga al'ada ku zaka aje ne ka ja, idan in gaban ka ne ba za su ci ba, duk haka zaka yi gwargwadon yadda al'ada ta baya, kai dai ka kawo ka karrama. To shine malam ya ce idza kana min al-ikram an ta'ti bi ta'am ila mahalli julusihim fati bih, wa idza kana min al-ikram an taj'alahu fi mahallin akhar faf'al. Dalilu dhalika qawlu sallallahu alaihi wasallam: man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Yace idan zan ga al'ada ku ka zo da abinci wajen baki, ga su ga abincin shi an mutuntawa, to kai haka. In ko abin da an mutuntawa kai ga taku al'ada, ga falo kuma ga inda za a kai abinci can daban, to kai haka. Saboda game wadda hadisi annabi yayi cewa wanda ya iman da Allah da ranar ƙarshe to ya girmama bakonsa. Wannan ita ce matsala da malam ya kawo muna dan wato ya buɗe muna abun, ka san yadda za ka tarban bakonka idan Allah subhanahu wataala ya albarkace ka da samun bako ya ziyarce ka. Sai malam ya ci gaba da sallo muna ayoyi, ya ce fa aujasa minhum khifa. Yanzu kamar gashi muna zaune muna kallo ga Ibrahim nan alaihi salam tare da bakinsa.
Ga baƙin sun zo, ya shiga cikin gida ya kawo musu wato gasasshen ɗan akuya ko gasasshen ɗan maraƙi. Ya shiga ya kawo musu, ya aje gabansu, ya ce musu tatafaddalu, ya ce musu ala tatafaddalu, ko ya ce musu tafaddalu, bismillah ku. To sai su haƙici, saboda mala'iku ne. Ga al'ada ta mala'iku ba su cin abinci, da mala'iku ba su da ciki, ba sai akwai ciki ba sannan ake ci abinci. To su samadun, ba su da ciki, ba su ci ba su sha, haka Allah ya abi ne. Wanda bai da ci bai da ciki, ina magana ya ci abinci, ina zai sa abincin kenan? To mala'ikun Allah ba su da ciki, ba su ci ba su sha. Kaga wannan dan akuya ko dan bunsuru ko kuma dan maraki bai da wurin shiga.
Biye shi.
To shine Ibrahim fa awjasa minhum khifa. Ko kai ne yanzu ka kawo abinci ga bako, ka shiryo kayan daɗi, musamman nama da ba mai cewa bai so ne, ka ga ya ci, to dole ka ce to akwai matsala, akwai damuwa. Shi yasa ce fa awjasa minhum khifa, ai ahassa bi nafsihi bi khifatin minhum, sai cikin ransa ya ji tsoron wayannan baƙin. Me adalilin jin tsoro? Mal ya ce wa sababu tilka khifa annahu alayhi salatu wassalam lamma qaddama ilaihim at'ama lam ya'kulu min. Abin da ya kawo wannan tsoron, Annabi Ibrahim da ya ba su abinci sai ɗaya ga sun ƙi cin abinci, to dole ya ji tsoro.
Ƙwarai.
Li'anna al'ada, domin ga al'ada, anna adh-dhayfa ya'kulu mimma qaddama lahu al-madhif, anna adh-dhayfa ya'kulu mimma qaddama lahu al-madhif. Shi bako yana cin abun da wanda ya bakunta ya kawo masa. Wannan shi al'ada. Malati lakin ha'ula'il mala'ika lam ya'kulu, sai da waɗannan mala'ikun sukan sun ƙi dan ba su iya ci. Li'anna al-mala'ikata samadun, ay laysa lahum ajwa, domin mala'iku miƙaƙƙu ne, ba su da ciki, sandare suke. Kama ja'a zalika ma'thura an salaf, kamar da ya zo akan athari daga magabata. ولهذا لا يحتاجون ila aklin wala ila shurb, saboda wannan ne mala'iku ba su buƙatar su ci ko su sha. Fa awjasa minhum khifa, sai tsoro ya shiga game da wayannan baki nasa. Ka san idan mutum ya tsorata yana tare da kai, za ka ga alama. Duk sani ka fuskanci mutum, yanayin da yake za ka gane. In dai ka kana da basira, kana da hankali, to bale mala'iku. Sai suka gano ya ji tsoro, sai sun ce la takhaf ya Ibrahim, kada ka ji tsoro. Tam'anuhu, sun natsar da shi. Qalu la takhaf, kada ka ji tsoro. Lima ra'aw ala wajhihi min alamati al-inkar wal khawf. Don me suka ce me kada ji tsoro? Saboda sun ga alaman inkari, kyamarsu da tsorata game da su, sun ga alamu ga huskatai. Wa kullu insanin, malace kowane mutum ya arifu hala qalbil mar'il muwajih lah, kowane mutum yana iya gane yanayin huskat, wato yanayin zuciya wanda ke huskanta. Shi yasa wasu suke cewa labarin zuciya a tambayi huska. Me yasa aka bata mutum da ka faɗi magana mai zahi nan take da haƙuri kai ribas kai kanikanci? Saboda za ka gani ga huska tai, za ka bai ji daɗin maganar ba. Sai hakuma kana gyare gyare, kana cewa to ai kai wani ba haka abun yake ba, ai kaza kaza, wai dan kaga huskar ta dan saki, saboda zuciyar ta taɓu sai huska ta canza. An fahimci wannan ko? Shine malam ya ce hal huwa fi sururin, hal huwa fi shirah, hal huwa khaif. Yana cikin tsoro ne, ko ran shi ya ɓace, ko zuciya ta yi, wato ya samu inshirahu sadar, ya samu yalwar ƙirji, ko ya samu natsuwa, duk wasu mutum za ka gane. Ya ce li anna hadha amrun ma'lumun bil fitra, abu ne wanda ke sananne ga ɗabi'a ta ɗan adam, ga halittar da Allah ya masa. Duk wanda yake magana da shi yana gane yanayin da yake ciki. In kana magana da mutum, magana da haka ka ta ya karɓe ta, ya natsu da magana, za ka gane. Idan kuma bai yadda ba, kai da kanka za ka ce wane maganar nan da na yi da wane, wallahi na san bai yadda ba, dan na ga wasu ce ta nuna bai gamsu ba, illa dai nauyi na ke ji kawai ya shiru, amma bai gamsu da abin da ke cewa ba. Duk za ka iya gane wannan.
Ƙwarai.
Malaci wala yahtaju ila kabiri firasa, wannan ba abu ne wanda ka buƙata wani wata kwanya ko wani ƙwaƙwalwa wanda zai iya gano haka, abu ne kowa na iya gane wannan. To amma cikin haka sun ce mai kai ya ji tsoro, sai bishara ta biyu, wa basharuhu bi ghulamin alim. Sai dai sun kame bishara, saboda Annabi Ibrahim ya ɗabi shekaru masu yawa bai haihu ba, ya tsuwa, ya manyanta, ya wuce shekara 60 da wani abu ba ɗa. Sai kawai suka mai bishara bi ghulamin alim. Bishara nan sun mai bishara da abu uku. Na farko, sun mai bishara da cewa zai samu ɗa.
Sannan suka ce ma ɗan gulam. Idan aka ce gulam, yaro wanda ya tasa ya girma zan ɗan samari, wato amma bishara yaron nan tun yana jariri har zai kai gulam. An fahimta ko? Sannan bishara ta uku, alim ko masani. Ana iya maka bishara cewa za ka samu ɗa, ila ɗan nan za ka same daga yawon shi yana faɗuwa ya kuka guda ya koma ga Allah. Amma an mai bishara zai samu ɗa kuma har zan saurayi kuma mai ilimi. Kana iya samun ɗa, ɗan nan ya girma amma ya zan dambalalle, bai ya gane komi, kuma haka zai ta zama. To kaga ba bishara ce cikakka ba. Annabi Ibrahim alayhi salam an mai bishara wadda take cikakka. Malai ce abin da ake ce bishara hiya al-ikhbaru bima yasur, a baka labarin abin da zai faranta maka rai. Yasa da Bahaushe ya ce ma albishirinka, duk da ranka ya ɓaci sai ka je farin ciki, zan kana tunanin zai faɗa ma abin da zaka ji daɗi ne. Za ka yi tunanin wani abu ne da ka daɗe kana nema kake so ka samu baka sani ba. An bayyana ko? Ƙila albashi ne za a yi na wata 2, sai ɗaya ce ma albishirinka, sai ka ce goro, sai ce ai wallahi na ji labarin albashin wata 2 za a yi. Ka kowa na son wannan ai. An bance wannan ko? To bishara kenan, a ba mutum labarin abin da zai faranta mai rai. Ko kuma wani ce ma wani albishirin ka ce goro, na ga ayyukan ɗin masu zuwa maka bana, wallahi na ga sunanka. Kaga iyaka farin ciki annan. Albishirinka wane ce goro, ai na ga wasu wani da an kai na motoci za a ba wasu bayan Allah, sai na ga sunanka ciki, kuma kila ko keke bai da. Kaga albishirin ne. To ba zai haihuwar ɗa ka shekara 60 da wani abu, ai ma bishara kuma a ce ɗa, kuma ɗan na a ce mai ilimi. Kaga bishara ce abin da ya kai bishara. To shine malam ya ce akhbaruhu bima yasurru, sun ba Annabi Ibrahim labarin abin da zai faranta masa rai, abin da ya daɗe yana nema. Wa huwa al-ghulamul alim, da wanda yake masani. Wa kana Ibrahim alayhi salatu wassalam qad balagha min al-kibri itiyan qabla an yulada lah. Annabi Ibrahim ya kai matsayi, ya kai koli na tsuha kafin ya samu haihuwa. Fa basharuhu bi hadha al-ghulam, sai ɗaya cikin wannan yanayi suka mai bishara da wannan ɗa da zai samu. Wa basharuhu bi annahu alim, kuma suka mai bishara cewa ɗan nan mai ilimi ne, Allah zai bashi ilmanci. Wannan ilimi da ake nufi annabta kenan, kai ƙarshe kenan. Ai sai ya kunu aliman, zai zama mai ilimi, lianna Allah ta'ala ja'alahu min al-anbiya, domin Allah ya sanya wannan ɗa da zai bashi daga cikin annabawa. Wal anbiya hum a'lamul khalqi billahi azza wa jal, kuma annabawa su ne mafi sanin halittu da Allah subhanahu wataala. Babu wanda ya kai ilimin annabi ga sanin Allah. Dole aka ce annabi ne, to iyaka sanin Allah kenan. Su suka fi kowa sanin Allah da sunayensa da siffofinsa, kuma su ne suka fi kowa ilimi na ilimi, wato na hukunce-hukunce na Allah da ayyuka na Allah. Duk annabawa sun fi kowa wannan. Shi yasa suka ce gulamun alim. Malam ya ce ga wata mas'ala a nan, al-ghulamul alim ghairul ghulamil halim. Annabi Ibrahim alayhi salam an mai bishara da gulamai ne. Wani waje Allah ya ce wa basharnahu bi ghulamin alim, wa basharuhu bi ghulamin alim. Cikin suratul Saffat Allah ya ce fa basharnahu bi ghulamin halim. Kaka ɗauki cewa al-alim ɗin nan shine halim, a duk daban-daban ne. Wannan al-ghulam al-alim shine Annabi Ishaq alaihi salam. Wancan kuma al-ghulam al-halim shine Annabi Isma'il. Dan dalili Allah ya ce fa basharnahu bi ghulamin halim, sai ce falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni in sha'a Allah min as-sabirin. Falamma aslama watallahu lil jabin وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. ألا فبشرناه بغلام حليم وفديناه بذبح عظيم. Kun wannan Isma'il alayhi salam kenan. Za ga wasu tafsirai tuna duk wannan Isra'iliyat ne, abubuwa ne waɗanda suka kahin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ga Yahudawa suna ƙoƙarin nuna cewa al-ghulamul halim din shine gulamul alim, saboda me? Su Yahudu sun fito ne daga tsatson Annabi Ishaq.
Su kuma Laraba sun fito daga tsatson Annabi Isma'il. Isma'il shine kakan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To suna ƙoƙarin su tabbatar da cewa ai al-alim kuma shine al-halim, wanda kuma duk babu cin karo. Kawai suna son su raba ɗaya biyu ne. Suna so su kore wato juriya da Allah ya faɗi ga Isma'il, su tabbatar da ita ga Ishaqa. Idan an ce mai Isma'il da juriya, ba shi zai kore juriya ga ainihin wato Isma'il ba. An siffanta Isma'il da ilimi ne saboda shi ya shahara da shi. An siffanta Ishaqa da ilimi saboda shi ya shahara da shi. An siffanta Isma'il da hankuri saboda ya yi wata juriya wanda ba kowa ka yi wannan juriyar ba. Mahaifinka ya ce maka ɗanawa ne, ka ce na'am baba. Ya ce sai dai ka yi hankuri. Ya ce to baba, hankuri mi zan yi? Ya ce na yi maholkin an bani umarni in yanke ka. Akwai ɗanta in kai ne ya za ka yi? An yi man umarni kuma wahayi ne daga wurin Allah, mafalkin annabawa gaskiya ne. An yi man umarni in yanke ka, in yi layya da kai. Yau in kai ne ai sai shi ke naɗa in ka hece sai mun huɗu za a kawo maka kila.
Gudu kusa ke da.
Amma me ya ce baba ne? Yace inni ara fil manami anni adhahuk fanzur ma za ta. Ya bashi ma shawara ya je ya nazari ga, amma ga abun da an ka bashi umarni ya yanke shi. Sai ya ce ya abati, ya kai babana, if'al ma tu'mar, ka aikata abin da an ka baka umarni, kuma kaka samu damuwa, satajiduni insha Allah min as-sabirin. Kaka samu damuwa, zaka same ni da ikon Allah, da yadda Allah zan zan mai hankuri ga wani umarni da an ka baka. Da bai kai mai hankuri ba?
Ya kai.
Uba bai kai mai miƙa wuya ba? Duk wanda uba ka son ɗa ne a ce yanke shi, kuma shi ɗaya gare, shi ɗaya gare an ga ce yanke shi. Allah ce falamma aslama wa tallahu lil jabin. Kun ga Allah ya ce aslama, Ibrahim ya miƙa wuya, ɗa ya miƙa wuya, wa tallahu lil jabin, ya gitta shi yanzu da kasa ana gitta rago, ga wuƙa ya riƙa, kowane su ya miƙa wuya, ɗa ya yadda, uba ya yadda. Wa nadainahu an ya Ibrahim, sai ɗaya jikira da sama. Allah ya ce ya kai Ibrahim, qad saddaqata ru'ya, lalle ka gaskata wannan ru'ya da ka gani. Inna kadhalika najzil muhsinin, lalle haka muke saka masu kyautatawa. Wa fadainahu bidhib, sai an ka ɗauko rago daga aljanna, an ka ce da ya jaye, mala'ika ya jaye da ya kawai, sai aka ga rago, shike yanke rago. Daga nan an ka samu yallayya. Wanga bai cancanta Allah ya ce mai halim ba?
Ya cancanta.
To sai Yahudu sun ga ce a'a, ba shi aka nuhi ba, ai wancan Ishaqa ne shi a halim. Saboda ka a danganta jarunta ga Isma'il, saboda Isma'il yana da tsatso da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai Allah cikin Alqur'ani ya ce ma Annabi Ibrahim, ya ce wadhkur fil kitabi Ibrahim, me ya ce? Innahu kana siddiqan nabiyya. Sai kuma ya ce wadhkur fil kitabi Musa, sai ce innahu kana mukhlasan ko mukhlisan wa kana rasulan nabiyya. Yace wadhkur fil kitabi Isma'il, ya ce innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Yace wadhkur fil kitabi Idris, ya ce innahu kana siddiqan nabiyya. Duk ya koge musu saddiqancin annabata wayannan da ba ce musu siddiqan nabiyya ba. An bayyana da an ce ma Ibrahim siddiqan nabiyya, shi zai sa zan bai zama kana sadiqal wa'di ba. Da an ce ma Ibrahim siddiqan nabiyya, shi zai zan bai zan kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya ba. Duka Allah na siffanta wannan da wannan saboda wani abu da ya fi shahara da shi. Abin da yasa Allah ya ce Musa mukhlasan, akwai abin da ya ce mai mukhlasan. Abin da Allah ya ce yasa ya ce mai Isma'il sadiqal wa'di, akwai abin da yasa Allah ya ce mai sadiqal wa'di, amma shi ma siddiqan nabiyya ne. Duka wannan ba su cin karo. Amma Yahudu dan wata manuwa ta su sai shigar da wani abu wanda za ka ga wasu masu tafsiri ma har sun kawo wannan kisa, kila saboda rauni ko kuma rashin sanin abin da an manufa wannan din. Saboda haka mu san cewa Annabi Ibrahim alaihi salam Allah ya bashi 'ya'ya guda biyu, akwai Halim, akwai Alim. Halim daban, Alim daban. Mun banci wannan ko? Dan can ma a cikin suratul Safati bacin ya ce Halim, sai kuma ce wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin. Kaga kenan ba shi ba ne can Alim da Halim din. An bayyana ko? Dan bai yi wanda ake magana kuma a ce an yi bishara da wani.
Mun bace wannan? Kun ga wannan aya karara ta goge tunanin Yahuda da suke so rikitar da mutane. Allah ya sa mu gane.
Amin.
To shine sai malam ya ce muna, ya ce li'anna fil qur'ani Ibrahim bushira bi gulamin alim. Yace domin a cikin alqur'ani Ibrahim an mai bishara da wani ɗa wanda yake mai ilimi, fi ayatayn min kitabillah. Wannan ya zo a cikin ayoyi guda biyu daga cikin alqur'ani. Wa basharuhu bi gulamin halim, sannan sun masa bishara da ɗa mai an mai bishara da ɗa mai haƙuri a cikin aya ɗaya. Wa huma gulamani, malace yara ne guda biyu Allah ya bashi. Amma gulamul halim, ya ce ɗan nan da an ce mai juriya mai haƙuri, fa innahu Isma'il, shine Isma'il abul arab, baban larabawa wanda Yahuda ke ƙiyayya da shi. Wa amma al-gulamu al-alim, ya ce gulam al-alim fa innahu Ishaq, shine annabi Ishaqa abu bani Isra'il, shine baban bani Isra'il. An fahimta ko? Domin shi Ishaqa shi ababan wa? Shi ababan Yaqub. Yaqub kuma shine kakan Yahudawa. Mun bace wannan? Walidhalika tajidu qissatuhuma mukhtalifa. Malaka saboda haka ake samun kissoshin su daban-daban, qissa Isma'il daban, qissa Ishaqa daban. ولقد أبعد عن الصواب من قال إن الغلام الحليم هو الغلام العليم. ما ya nisa ga abin da daidai wanda ya ɗauki cewa al-gulamul halim kuma shine gulamul alim, kamar wannan bayan da ni bayat. Yace wa nassun sarihun fi surati safat, domin akwai nassi qarara bayananne a cikin suratul safat akan cewa annahuma gulamani mukhtalifani, wanda ke nuna mana cewa ɗiya ne guda biyu, samari ne guda biyu daban-daban. Fa inna Allah ta'ala, domin Allah mai girma da ɗaukaka, lamma zakara qissata dhabih, yayin da ya ambaci qissa wanda anka ce a yanka shine adh-dhabih fi surati safat, a cikin surati safat, qala ba'daha, bayan ya gama bayanin kissa wanda anka ce a yanka, sai ya ce wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min as-salihin, mun mai bishara da ishaqa, wanda ishaqa annabi ne daga cikin mutane na gari. Fa kaifa yubashsharu biman umira bi dhabhi? Ya koyi yiwa, yakan iya yiwa, ya za a yi bishara da wanda an ce a yanke? Kun ga ba zai yiwu ba. A yance a yanke shi kuma a mai bishara da shi, wannan ba zai yiwu ba. Jama'a, mun fahimci wannan? Yace wa kana indahu wa balagha ma'ahu sa'ya, kuma har yana nan tare da shi, har ya kai matuƙar yayi tahiya tare da shi. Kullu hadha mimma yadullu ala anna al-ghulam al-halima ghayru al-ghulam al-alim. Yace wannan duk yana nuna mana cewa al-halim ɗin da aka ce ba shine al-alim ba. Basharuhu bi ghulamin alim, sun mai bishara da ɗa wanda yake mai ilimi. Mala ya ce wa hadhihi bisharatun bi thalathati ashiya. Wannan bishara da suka yi masa bishara ce da ababe guda uku. Awwalan, abu na farko, annahu bi annahu sayatihi mauludun yasilu ila an yakuna gulama. Bishara ce akan cewa zai samu abun haihuwa, zai samu ɗa wanda kuma ɗan nan zai girma har ya kai matsayin ya zan ɗan samari. Thaniyan, na biyu, anna hadha al-mauluda dhakarun la untha. Sannan bishara da aka mai ta biyu, wannan ɗa da zai samu ɗa ne namiji ba mace ba. Liqaulihi gulam, domin ya ce gulam, ba a ce mace gulam, yaro ɗan samari. Thalithan, na uku, annahu alim, amma bishara cewa wannan ɗaɗin mai ilimi ne, ita ma bishara ce, ai zu ilmin, ma'abuci ilimi. Wa kullu hadhihi albisharatu azima. Ma da duk wannan bisharori guda uku ba kanana ba ne, bisharori ne masu girma. Kullu wahidatin takfi an takuna bishara, ko wace ɗaya daga cikin uku ɗin nan ta isa ta zama bishara. Ka daɗe baka haihu ba, ka daɗe baka haihu ba, a ce za ka samu ɗa, ba ƙaramin bishara ba ce. A dawo a ce ma ɗan nan kuma zai girma ba mutuwa zai yi ba, ba ƙaramin bishara ba ce. A dawo a ce ma ko mai ilimi ne, kowane ɗaya daga cikinsu bishara ce mai ƙarfi. To ashe mata ce na nan, duk abin da mala'ikun ga ke tattauna da mijin tana saurare. An ce zai samu ɗa, aka yi bishara. Eh, wai kowa farin ciki ga tana ganin ta kai wani matsayi, mijinta ya kai wani matsayi, babu haihuwa, kuma ga wasu mutane ba a san ko su ne ba sun mai bishara sai za ka samu ɗa. Sai Allah ce fa aqbalat imra'atuhu fi sarra, sai matar shi ta taso. Wannan mata ita ce Saratu, ita an mahaifiyar Ishaqa. Aqbalat lamma sami'at al-bushra, sai ta taso, wato ta zaburo, ta hito da sauri, fi sarra ay fi sayhatin wa surur, Tana wato kamar wato kuwa ta murna, ta farin ciki. Abin da ba ka tsammani, kamar mutum ne yanzu yana cikin talauci, ya wahala ta duniya, duk wahalar duniya ya shata, ya kai shekara 50 bai taɓa riƙa ko 5,000 ba nashi. An fahimta? Sai ɗaya a kira a ce wani taho, ana kiran ka, yana zuwa a ce wani hali, ya ce wallahi ni nan na kari ma ban da su. Sai a ce doki jika ga ta can, ko dai ka buɗe jikan nan sai ga miliyan 10 ciki. Ya zai yi? Kun ga iyakar sai ha annan zai yi magana da ba bai san ya yi ta ba saboda farin ciki. Duk shekarun da yana wahala sai ga inda abin yake. An fahimta ko? To shine aka yi ma wannan mata, aqbalat imra'atu fi sarra, ta taso tana kuwa tana farin ciki, domin wannan bushara ta zo mata bayan ta yi asi, ta yanke ƙauna. Duk wanda kai shekara 60 bai haihu ba mace, za a ce to ai shi kenan mun ban ma Allah. Duk addu'a da an yi ta, ashe sai yanzu ijaba ta sauka. Wannan wato karantarwa ce ake muna ta cewa duk sanda ka roƙi Allah kada ka yi asi, kada ka yi asi, kada ka yi ta roƙon Allah ka ga cewa wai ai shikenan kai addu'a ga na ganin abu nan dai bai yi ba. A'a, wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun, ba mai yanke ƙauna daga rahmar Ubangiji sai wanda abatacce. La tayasu min rauhillah, innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Kada ku yanke ƙauna, duk abin da haka roƙon Allah kakka yanke ƙauna, kakka bari, kuma Allah yana son haka nan. Annabi Musa alaihi salam da shi da Haruna sun roƙi Allah ya halakar da Fir'auna. Sun roƙi Allah, annabi ne na Allah, babu wanda Allah ka so duniya kamar annabi ne. To ba annabi guda ba, su biyu. Kuma Allah ya bashi ansa, ya ce ujibat da'watukuma, ina tabbata muku addu'a ku an karɓe ta, fastaqima, ku ci gaba da miƙa wuya kawai, wala tattabi'ani sabilal ladina la yu'minun. Haka Allah ya ce masu. Amma Allah bai azartar da wannan cewa da ya ujiba ba sai da an shekara 40. Da Allah ya ce musu ujibat, na karɓa, na yadda za a yi wata, amma biyo shi ba wanda ya sani, sai da an ka shekara 40 sannan Allah ya tabbatar da abu. Kun ga wannan duk karantarwa ce akan cewa kada ka yi asi. Ba zai yanzu kana buƙatar wani abu wurin Allah, ka yi sati kana addu'a ka ga abu ka ce kai ni na gaji abun nan ina ganin bai yi ba, kakka yi wannan. Wani lokaci Allah na riƙe abin da ya ga hankurinka. Wannan addu'a da haka yi kana roƙo ne, Allah na son haka nan. Inna Allah yuhibbul mulihina fi du'a. Allah yana son masu naci, masu naci ga addu'a. Jarabawa ce kake yi da makaranta, kana karatu kana son ka ci jarabawa, wai nan dai ka azumin kwana 3 ka kaza, ka ce kai ina ganin abun nan, ai na ai ba ka bari sai ka ga abin da ya kwance buzu naɗi. Allah yana son mai naci, duk mai naci sai ya nasara, duk mai naci wala sai ya nasara. Allah yana so rai ka nace kai tai shekara 1 shekara 2 kana bi da wani abu, wallahi laƙe sai ka samai. Amma da ka bari shikenan, inna Allah la yastajibu min qalbi Allahi ghafil. Zuciya rabkanan nan Allah bai son ta. Rabkana ce ka roƙa ka ce kai ka gaji, Allah bai son haka nan. Jarumi Allah ka so, mai naci ya laƙe. Ko wani bawan Allah da ya nemi wani abu, ya shekaru yana ta sadaka. Ni na sani wannan sadakar da kai wani abu ne ya kaso, ya yi ta sadaka, ya yi kaza shekaru, ya nema ga wani abu ya kiya, wani ya ƙara mulki ne ya ta ya nema ga wani, amma kuma shi bai bari ba, bai bari ba. Abubuwan da yake kullun ƙarawa ya kai, tsayuwar dare kaza, yana son dai shi dai Allah ya faranta mai da wannan abin da yake nema. Sai dai ga yaron nan kawai shikenan, baya zato baya tsammani, bai biɗa ga wannan ba. Wa'anda ya biɗa sun tahiyar su, wanga bai ko biɗa gare ba, kawai an zo ce wai shi an ga ce ai wani ya hau cancanta sabbi ne, ya ce to ku sa shi mana. Addu'a ce, addu'a ce. Shi da kai ne ya kira ne cewa ne ce Allah ya karɓi addu'a, ya san Allah ne ya yi wannan, babu wata wasiɗa, babu kaza, kawai an zo ana magana an ka ce ai kuwa ne ya daɗe kaza, an ka ce to me ya ka jira a sa shi mana. Allah ne ya ba da dama ai haka din. Nacin da ya Allah an kai ƙarshe, yanzu Allah ya sauka da ijaba. Saboda haka wannan mata da aka ce an yi ma mijinta bishara da ɗa, ai sai ta ga ita an kai bishara dan ita an mata ta.
Amma tana murna, tana farin ciki. Fa aqbalat imra'atu fi sarratin fasakkat wajhaha, tana marin huskarta. Ga ɗabi'ar Larabawa, idan abu ya same su na farin ciki, za su rinka bugun huskar su jin daɗi, abun mamaki da jin daɗi. Amma sai ta ce ajuzun aqim, abun mamaki, tsohuwa bakarariya ko tsoho wanda ya daɗe bai haihu ba. Aqim, ya ce aqim wanda bai haihuwa, dan duk wanda ya kai shekara 60 za a kai, za a yanke ƙauna. Tana mamaki, tana cewa yanzu ko yana yiwuwa ni tsohuwa bakarariya, shi tsoho bakarare, a ce mu haihu? Tana faɗi har sun kajiya. A'a, wanga abu ko zai yi? Ga farin ciki na bishara, dan da ka ce mutum, wato mutum ciwo ne yaka damu ne, ciwo ne ana cewa mutuwa aka, sai wani likita ya zo ce na kwanta da hankalinka wani, ai ba ka mutuwa, lokaci bai bayan Allah ya so, dan mutum kaza mun ka tiritin irin wannan duk sun warke, kaga wani mai kaza, ai irin wannan abun da ya ma hina ga gatan yana ta harkoki ne. Zaka ji daɗi, ka ji wani ciki, amma kaga ka an yau da abun kai haka, kuma sai ka dan dawo ɓangare guda, khaufan wa dama'an kenan. To haka wannan mata ta yi. Sai su mala'ikun Allah sun ka ce qalu kadhaliki, sun ka ce ai haka al'amarin yake. Qala kadhaliki qala rabbuki, ai haka al'amarin yake, kuma haka ubangijinki ya ce. Ba maganar mu bace, maganar ubangijinki ce. Nan kun ga sun jingina rububiyya zuwa gare ta. Akwai jinginawa ta rububiyya, akwai jinginawa amma, akwai khassa. Da aka ce alhamdulillahi rabbil alamin, an jingina rububiyya ga talikai baki ɗaya. Amma da aka ce rabbuki ko rabbuka ko rabbuhu, an jingina ta zuwa ga wannan wanda ake magana ce kenan. Jingina ce khasa, wata mutuntawa ce, wani mun girmamawa ne ga dan adam a ce ma rabbuka. An fahimta ko? Ana nufin rububiyya khassa kenan. Wata rububiyya amma ta shahi kowa, kowa, ko menene duniya wanda ubangiji shine Allah, ko ya so ko ya yadda ko bai yadda ba. Shi Allah rabbul alam ne, komai na duniya shine rabbuhu. Amma idan aka ce rabbuka ko rabbuki, girmamawa ce ta musamman. To shine tana mamaki, tana cewa yanzu ajuz malace na khabarun limubtada'in mahdhufin. Wannan ajuzun da sun ka ce khabari ne ga mubtada wanda yake an shafe shi. Abinda a takadirin sa ana ajuzun aqim, tana cewa ana mubtada'in shine ana ajuzun aqim, yanzu ni ina tsohuwa wadda kuma na riga na yanke ƙauna daga haihuwa. Faka annaha ta'ajjabat, malace kamar mamaki ya ishe ta, an tahsula laha al-bushra bi hadha al-ghulam al-alim, a ce yanzu ita ta samu da wanda yake mai ilimi kuma wanda yake wanda zai rayu, ba da an taqaddamat biha sin, bayan shekaru sun riga sun yi mata yawa, wa aqimat min al-waladi, ta riga ta yanke ƙauna daga samun da, walakinnahum bayyanu laha as-sabab al-wahida alladhi bihi wujida hadha al-walad. Sai sun ka bata bayani na dalili ƙwaya ɗaya tilo wanda shine dalilin samun wannan ɗa. Faƙalu, sun ka ce ƙala kadhalika ƙala rabbuki, suka ce kadhalika ƙala rabbuki, haka al'amarin yake, haka ubangijinki ya ce. Ay mithla ma qulna, kamar yadda kun ji mun faɗa, wa basharna bihi, mun kai bishara da shi. Qala Allahu azza wa jal, haka Allah ya ce, ba magana mu bace. Wanzur ila qawlihi qala rabbuki, malaci ku dibi wannan magana ce wadda an kai mata qala rabbuki, haythu adafa rububiyyata huna ila hadhihi almar'a, an jingina rububiyya zuwa ga wannan mata al'ajuz wadda take tsohuwa, al'aqim wadda ba ta haihuwa, al-kabira mai shekaru da yawa, isharatan ila anna hadha min inayati Allah biha, cewa ubangijinta ya nuna kula Allah subhanahu wataala gare ta. Da an ce rabbuha, kamar ita dai adda ubangijin, an ce ai ubangijin ce ke haka, tunda ubangijin ke ce haka nan, ai abu ne mai yiwuwa, kamar ita dai adda shi, ubangijin ke ce haka nan, kin hoga yana kula da ke, ba abu ne mai wahala gare shi. Yace li'anna idafat rububiyyati ila shakhs al-mu'ayyan, mala ya ce jingina rububiyya zuwa ga wani mutum ayyananne, takunu rububiyyatun khassa, ana ce mata rububiyya ke bantatta, wa rububiyya al'amma li kulli ahad, amma rububiyya ta gama mata shahi kowa. Wallahu rabbu kulli shay, domin Allah shine ubangijin komai. Wal khassa laysa li ahadin illa liman kana khassan billah. Wannan ke bantattar rububiyya wanda Allah zai sa a ce qala rabbuki, ba ta ga kowa sai ga wanda Allah ya keɓance da wannan. Cewa da ya rabbil alamin wa rububiyyal amma, ya ce qala Allahu azza wa jalla, Allah kuma ya ce kamar cewa da Allah ya qalu amanna bi rabbil alamin. Masu sihiri na annabi Musa suka ce mun yi imani da ubangijin talikai.
Sai kuma sun ce rabbi Musa wa Harun. Kamar ka ce wane ne ubangijin talikai? Suka ce shine dai ubangijin Musa da Harun. Kun ga an hada biyu, a rububiyyar amma da rububiyyar khassa. Rububiyyar amma sun ce amanna bi rabbil alamin, rububiyyar khassa sun ce ubangijin Musa da Harun. Lalle su Musa da Harun su adda shi dan shi da suke bauta ma. An fahimta ko? To shine ya ce ar-rububiyyal amma bi rabbil alamin wa rububiyyal khassa bi rabbi Musa wa Harun. Kuna qalu laha, ya ce sai nan sun ce mata qala rabbuki, haka ubangijinki ya ce. Min babin rububiyyal khassa, wannan babi ne na rububiyya ta khassa, allati taqtadi inayatullahi khassa, allati taqtadi inayatan khassa, allati taqtadi inayatan khassa, wadda ta hukunta inaya ke bantatta. Sun kace mata qalu kadhaliki qala rabbuki innahu huwal hakimul alim. Ai haka al'amarin yake, haka ubangiji ke ce. Ba ya ganin ke yanzu da mijinki, ga ki ke mace ga mijinki za ku samu ɗa. Ba ya ganin ubangijinki ya sanya an samu ɗa babu uwa? Ba ya ganin ubangijinki ya sa an samu ɗa babu ainihin uba? To bale ke ga uwa ga uba, wannan bai fi sauƙi ga Allah ba? An samu ɗa ba uwa ba uba, an samu ɗa ba uba ba uwa, an samu ɗa ba uwa ba uba, kuma duk masu daraja ne. To bale ke ga ki ga mijinki, ai abu ne mai ga Allah al-alim, wanda ke shi mai ilimi ne, al-hakim, mai hikima ga duk abin da ya so. Shi ne ma ce in shi ita in ka so fa qul al-hakimu khabar, ka ce wannan al-hakim khabari ne na inna hudin nan, khabaru inna, khabari ne na inna, wa huwa dhamiru fasl, kuma dhamiri ne na fasl, la mahalla lahu min al-i'rab, bai da mahalli ga al-i'rabi. Wa in shi ita in kuma ka zo ka ce fa qul huwa, ka ce al-hakim al-alim huwa mubtada, wato mubtada ne, wal hakimu khabaruhu, ay huwa al-hakimu al-alim. Kaga huwa mubtada, al-alim al-hakim shine khabarinsa, al-hakim kuma ya zama sifa. Yace sai zan wal jumlatu khabaru inna, sai zan jumlan mubtada da labarin sa sai su zama ainihin mi khabarin inna na inna huɗu nan da ya ce. Wannan da ya magana ce ta malaman nahwu, ba kowa ke ganewa ba. Yace li anna al maqama yaqtadi huna taqdim al hikmati ala al ilm, ya ce domin wannan bagire ne wanda yake bagire ne na gabatar da hikima akan ilimi. Kun ga a nan wannan Allah ya ce al hakimul alim, wato haihuwa da ga waɗanda suka kai shekara 60 ko 70, akwai hikima a cikin sa. Saboda bagire na hikima sai Allah ya gabatar da hikima. Akwai inda ya ce wa huwa al-alimul hakim a cikin suratul abannan suratul tahrim, nan kuma sai ya ce huwa al-hakimul alim. Nan gabatar da hikima shi ya dacewa bisa ga ilimi. Akwai hikima cikin abin da Allah subhanahu wataala ya yi. To shi ne ma ya ce wal hikmatu huna fi shay'aini, wace hikima ce a akwai wadda Allah ya fara gabatar da hikimar sa akan ilimin sa? Yace awwalan, abu na farko cikin hikimar Allah a cikin wannan, ta'khirul wiladati bin nisbati li hadhihi almar'a, wato jinkirta haihuwa ga wannan mata tun tana kurciye ta bata haihu ba ta kai shekaru masu dama. Inna Allah lam yu'akhiru wiladataha ila an tabluga al'ajiza illa li hikma. Allah bai jinkirta haihuwarta ba sai da ta kai ta tsuhu. Akwai hikimar da yasa, akwai hikimar da Allah ya sa ya haka da. ثانيا النبي كونها ولدت بعد أن أيست واتقدت أنها عقيم, wato samun ta haihu bayan ta yanke ƙauna har ta mai da kanta bakarariya. Fa hahuna hikmatani, malaci ana akwai hikima guda biyu, hikmatun sabiqa wa hikmatun lahiqa. Hikima wadda ta riga ta wuce ta gabata, da kuma hikimar da za ta biyo da baya. Yace wa min thamma qaddama isma al-hakim ala ismi al-alim, saboda wannan ne Allah ya gabatar da sunan wa sunansa na mai hikima akan ilimi, wato ya fara gabatar da hikima saboda wannan hikimomi guda uku. Wal qur'an, ma ce dabi'a kuma ta alqur'ani, al'ada ta alqur'ani, idza jama'a Allahu fihi baina hadaini, idan Allah ya hada akan sunayen nan guda biyu, alkarimaini masu karamci masu girma, al'alim wal hakim, idan Allah hada su a waje guda, yuqaddamu ghaliban al'alim, yana fara gabatar da al'alim. Za ga ya ce wa huwa al'alim al hakim, ga suna a cikin surori da dama, al'alim al hakim wa huwa al'aziz al hakim. An fahimta wannan ko? Lakin huna qaddama al hakima, amma nan sai Allah ya aka da ya saba, sai gabatar da hikima akan ilimi, li'anna al maqama yaqtadi dhalik, domin wannan bagiran yana buƙatar ayi haka nan. Innahu huwal hakimul alim, lalle Allah shine mai hikima kuma shine mai ilimi. Wa aktharun nasi yadhunnuna anna ma'ana al-hakim annahu al-muttasif bil hikma. Wa ya ce mahiyar mutane abin da suke tsammani ma'anar cewa al-hakim shine wanda ya sifatu da hikima. Mahiyar mutane haka suke tsammani.
Sai malai ya ce wal hikmatu, abin da kuma a hikima, hiya wad'u shay'i fi mawadi'i, aza abu a inda ya dace, shi a hikima. Duka aza abu inda bai dace ba, to baka yi hikima ba. Yanzu ka ga mutum bai da hankali, wato ba cikakken hankali gare ba, sai ɗaya ka ce ga 100,000 ka ba shi ta ya jajari, ka yi hikima? Baka aza abu inda ya dace ba. Ga wanda hikima da komai bai da ko ɗari, amma sai ka dibi wanda bai da hankali ne ragagge ne, yana iya 100,000 ne ya miƙa masa ya ba shi suke ta. Sai ɗaya ka ce wa ne taho na dai kana ta yawo kana ta shulimi cikin unguwa, ya ce to ya hankali, ce so nake ka kama kasuwanci, ce na kogo da ka ce ga 100,000 na ba ka hikima, ka hikima. Amma in ka samu wanda ya yi bidat abin ya ƙiya bai da jari, sai ka ɗauko 500,000 ka ce ga su ya ce ya ja jari, kaga ya iya juya kuɗin, bai da jarin ne. To ita a hikima wad'u shay'i fi mawdi'i. An fahimta ko? A zo ga masallaci a ce za a sanya liman ga masallaci sabo, a samu mutum biyar, wanga ya kware kasuwanci, yana da hankuri kuma ya iya kasuwanci ƙwarai, wanga kuma shi abin da ya kware gare shi sanin al'amurra na duniya shi ya sani, wanga kuma ya kware yana da ilimi na addini, kowane ɓangare ka bugu na addini yana da. Wannan kuma shi ko Allah ya bashi wato wata hikima ta daban. Wace hikima ce Allah ya bashi? Wato hankuri gare, ba taɓa ganin hushi ne ba. Sai ka zo ka ce to wanga tun da shi adda hankuri duka reje waɗanda ka ɗauka mai ilimi ka ce shi za ka sa limanci, to ka adalci ba ka yi adalci ba. Lam tad'a shay'a fi mawdi'i. Hankuri ne bai sa aza shi ga abin dan makaho ne zai ja masu gani. Saboda haka a cikin hikima ko menene a aza shi ga inda ya dace. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi ingantacce, ya ce idan an ka aza abu gaba ba gidansa ba, fantaziru sa'a, ku shirya matashin alƙiyama, lokaci yayi. Yanzu ku haka muke, yanzu ce aka yi wa iya wanda an kasa, wanda an kasa shi ya iya. Mutum bai da hikima ko bai da basira bai da ilimin abu, sai dai haka an miƙa shi an ce shi zai kaza, saboda dai shi adda kawa. Hatta kam yake cewa wa ka sani, wa ka sani, wa ya san ka, to shi a kenan. Ilimin ka ga ka da takardu ka kware first class gare ka, amma mai lowa da kai ya kai, saboda ya san wani, sai ga an kawo shi aza. In ka sa da kai a ce to ba don halanka ba, ka koma shi ka baka umarni. Ilimin ka bai da amfani, to lokacin alƙiyama yayi, alama ne tashin alƙiyama, aza ababe ba gaba gidansu. Kuma wallahi yanzu haka ake, yanzu haka ake, ba adibin cancanta, kawai wa ka sani da ilimin ka da komai naka bai da amfani, to alama ce ta alƙiyama, Allah ya kare mu.
Amin.
To shine ma ya ce wannan hikima ce ta Allah subhanahu wataala. Yace walakin alwaqi'a anna alhakima lahu ma'na yani. Ma ya ce sai dai ga wannan aya, ga abin da muke so mu gane, ba wata hikima bace za ake doka cewa idan an ce mai hikima kamar da kowa ya doka, to akwai wani abu a nan wurin. Yace a hikima a nan wurin tana da ma'ana guda biyu. Hakimun min alhikma, a doki Hakim ne daga hikima din. Kalmar Hakim a doke ta daga hikima. Kuma an yi bayani mai a hikima shine abu gaba gidansa. Wa hakimun anil hukmi al hukmi, ana cewa idan aka ce huwa al-alimul Hakim ko huwa al-hakimul alim, hikima ɗinan ta Allah da ake nuni daga hukunci. Shi Allah shine ahkamul hakimina. Duk wani mai hukunci bai kai ga hukuncin Allah ba. Ba dai kotu ake gani ba ko? Ai ba wanda ya karhinta ko? To amma ba ta karhin Allah ba. Da Allah na iya kuna cikin kotun da kowa ana mutum a hukuncin da ya wace ku. A wace da alƙalin da masu sauran ko duk kowa ya halaka, wanda ya yi su hukunci ya yi hukunci. So don aka haka nan. Shi yasa Allah aka ce mai ahkamul hakimin. Allah shi ya kowa hukunci. Waman ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Ai babu wanda ya Allah ya hukunci kyakkyawa. So nawa kake tsara abu, ka tsara ka ce mutuncin wani, ka tsara sai ka ga baya ga wani, sai Allah ya ga baya gare ka. Shi ya kowa ya hukunci. Haka ɗaya ka ji wani ya ishe ka, ka tsara kai sai ka ga baya gare. Duk inda haka wata harka ta shi ka tare, kai sai ka ga, sai Allah ya ga baya gare ka, kai sai ya doke ka, shikenan shi bai kusa ai ba.
To hukuncin Allah kenan. To shine malam ya ce ana ɗauka hakim daga hikima, ana ɗauka ce kuma daga hukunci. To fallahu azza wa jalla hakimu min al-hikma, shi Allah mai girma ɗaukaka mai hikima ne. Idan muka ɗauki mai hikima ne akan wancan hakimu min al-hikma, to Allah ya fi kowa hikima. Li'anna Allah ta'ala huwa al-hukmu, huwa al-hakamu bayna al-ibad. Allah shine mai hukunci tsakanin bayi. Wal hakimu fil ibadi huwa hakimun fihim. Mai hukunci a cikin bayi shine mai zartar da komai a cikin su. Wa huwa al-hakamu bainahum. Allah shine mai hukunci tsakanin bayi. Shi yasa Allah ya ce a cikin Alqur'ani: "Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun." Wani waje Allah ya ce: "Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin?" Allah ba shine mafi hikima masu hikima ba, ko kuma Allah ba shine mafi hukunci masu hukunci ba? Malaka wa hadha istifhamu lit-taqrir. Wannan tambaya da Allah yayi tabbatarwa ne, kuma ce ai tabbas Allah shi yake kuwa hukunci. Yani an Allah ta'ala ahkamul hakimin. Allah shine mafi hikiman masu hikima, Allah shine mafi hukuncin masu hukunci. Wa kilahuma fi muhallil munasib. Duk biyu ɗin nan sun ana iya aza su a bagiran su wanda ya dace. A cikin Suratul Ma'ida Allah ya ce: "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, Allah ya ce su ne a kafirai. Ya ka hadari annan. Duk wanda ya hukunci da ba abin da Allah ya saukar ba, to ya zama kafiri. Wani waje Allah ce azzalimai, wani waje Allah ya ce fasikai, duka abu guda ne. Wata tabatul ayat, ayoyi suka tafiya bayan wannan, har Allah ya ce: "Afa hukumal jahiliyyati yabghun?" Shi yanzu hukuncin jahiliya suke buƙata, hukuncin jahiliya suke nema, hukuncin jahiliya suka yadda da shi? Waman ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Shin wane ne yafi Allah hukunci? Wane ne yafi Allah iya hukunci? Wannan ayoyi, ƴan uwa, suna da girma fa. Ayoyi ne wanda ƴan mun tsaya mun dibiye su, wallahi muna cikin haɗari. Matsayinka na musulmi wanda ya yarda da Allah da manzo, ka shiga haɗari. Musuluncinka yana lilo, musuluncinka yana iya ɗaurayewa, musuluncinka yana iya wankewa. Ka je ka kai hukunci zuwa kotun da ba ta Allah ta manzo ba. Ka je kotun da kasancewa hukuncin da za a yi ma ba Allah za a ce ba, ba annabi za a ce ba, ka kai ƙara ko wani neman wani haƙi a wannan wuri, wallahi ka shiga haɗari. Babu wata larura, babu wata larura, musamman mu ga irin muna arewa, ga kotuna na musulunci, amma ga mutum wai shi ya ina tsuwa ya taya kotuna ba ta musulunci ba. Kaga arne ya ga yana tsuwa ya zo kotun musulunci, ya ganin za a mai adalci. Amma musulmi mai kiran kira musulunci, wallahi wallahi duk wanda ya je wurin kotun da ba ta Allah da manzo ba ya kai hukunci, wallahi ya shiga cikin wannan aya, wallahi ya shiga. Ba ni faɗa ba, Allah ya faɗa. Da Allah ce: "Afa hukumal jahiliyyati yabghun?" Duk kotun da za a zo a ce ma sakin layi na kaza kaza na kaza kaza na kaza, ba ce Allah ya ce ba, ba ce annabi ya ce ba, kai musulmi wallahi ka shiga wani hali. Saboda haka mai hattara, mai hattara, akwai hadari, akwai musiba, sai mun tsaya mun natsu. Allah ya ce: "Afa hukmal jahiliyyati yabghun?" Allah ya ce: "Man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun." Allah ya ce kuma: "Afa hukmal jahiliyyati yabghun?" Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kare mu. Allah, muna roƙonka, Allah ka azama akan bin daidai. Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon ainihin ƙinta. Na ga an fara nuna man cewa lokaci yayi. Ina ganin kamar anan ne za mu dasa aya, saboda kila akwai tambayoyi ko su bayanai. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ba mu ladashi. Abinda muka faɗa akan kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe mana, ya kankare shi cikin zukata. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wannan time da suka ce mu ba mu gani.
Na'am.